Hula na daga cikin suturu masu muhimmanci a ƙasar Hausa, waɗanda suka sa ya zamo al'ada. Birni da ƙauye, babba da yaro, babu wata shiga da za ta kammala ba tare da an saka mata hula ba a ƙasar Hausa. Haka kuma al'adar Malam Bahaushe, a duk inda ka shiga a faɗin Najeriya da wasu ƙasashen nahiyar Afirka, za ka gan shi da hula a kansa. A kasuwa ne ko a wuraren aiki, wurin bukukuwa ne ko a guraren ibada, duk inda ka kalla fa huluna ne za ka gani rututu iri daban-daban waɗanda suke a kan mutane. Daga Jos, Ilyasu Kasimu ya duba mana muhimmancin sanya hula a al'adar Hausawa, ga kuma rahoton nasa.
Shagon Malam Amadu Kyari wanda ke kan titin Bauchi Road a Jos Arewa ta tsakiyar Najeriya baya rabuwa da jama'a. Kowa yakan shigo domin ya duba hular da ta yi masa ya saya.
Ana sa hula gaskiya sosai, kuma hula hawa-hawa ne. Akwai kindai, akwai kafi tangaran, akwai zanna, duka dai akwai su. Bambancin dai zare ne, tun daga gurin dinki ne. Zare akwai mai kyau, akwai ƙarami. Wanda dai an fi so dai zaren dai kananu dai, wanda dai ake irin masu ɗan ƙarfi-ƙarfi, sai in suka siyo ƙananun zaren su ma a musu, manyan dai su ma ana musu dai gaskiya. Kuɗi hawa-hawa ne gaskiya. Akwai ta 50,000 ma, akwai ta 30,000, akwai ta 15,000, akwai ta 10,000 dai zuwa sama dai hula. Hawa-hawa ne.
A ƙasar Hausa, wato kama daga Najeriya, Nijar, Ghana, Burkina Faso da dai sauran gurare a yammacin Afirka da Hausawa suke. Hula wata aba ce da sai da ita ado ko kuma sutura ke kammala.
In ka kalli ƙasar Arewa, ko in ce ƙasar Hausa gaba ɗaya, ita hula tana da tasiri wanda ana mata kallon saka ta ma cikar kamalar mutum ne. Idan ka duba tun daga shekara ta 1191 zuwa 1200, za ka samu hula da rawani su ne suke da aika saƙo ga mutanen Arewa cewa wannan namu ne. Tun daga wancan zamanin sai ya zama hula an fi ba da muhimmancinta ga saka ta, ita ce take ba wa mutum kamalarsa a matsayin shi na ɗan Arewa, a matsayin shi na cikakken mutum.
To in mutum ko dogayen kaya ka sa, in baka sa hula ba, ko kamar yanzu ni example, ina ji na I'm not feeling comfortable, saboda ina ji na wani iri, duk a tsarge nake. Amma in ka sa dogayen kaya, ka sa hulan ka, kai kanka tafiyan ka zai canja, zaka ji kayi kyau, you are feeling comfortable.
Wannan al'ada ta sanya hula ta samo asali ne tun sama da shekaru 500. In aka yi la'akari da yadda zamantakewar yankin Afirka ta Yamma ta haɓaka dalilin cuɗanyar al'adun Larabawa da na 'yan asalin Afirka ɗin.
Bahaushe an san shi da sa hula. Dan ko gidan sarki ka je, misali ka je gidan sarkin Kano, za ka samu sai dole ka sa hula za ka iya ganin sarki. Haka zalika wasu ma sun ɗauki ma hula har ta wuce ma matsayin al'ada, ta zama matsayin addini. Saboda ko sallah za a yi, za a duba a ga waye mai hula a cikinsu, sannan sai a ce to bismillah malam kai mana sallah. Saboda ba ma Bahaushe kacal ba, za ka samu har wasu ƙabilu da dama za ka samu suna sa hula domin a matsayin ado, a matsayin kuma nuna wani abu da zai nuna mene, da zai nuna al'ada da gargajiya a cikin al'umma ta mutane gabaki ɗaya.
A al'adance da iyayenmu da kakanni, idan ma baka sa hula ba sai zama kaman kayi wani tsaraici ne, har ma ba za a iya baka dama ka ja sallah ba, ka gane? To sai zama cewa idan dai ka sa sutura ta Bahaushe, to hula ita ce take cika kamalar wannan saka sutura da kai.
Idan na ga namiji ya sa hula, yana burge ni sosai, kuma ina ganin shi da cikar kamala. Kuma idan mutum ya sa hula, ina ganin kamar duka adon shi ya fi kyau, kuma an fi ganin shi a cikakken Bahaushe idan mutum ya sa hula.
Kusan a yau babu inda za ka je a Najeriya da sauran ƙasashe na yammacin Afirka inda Hausawa suke, kama daga ofisoshi zuwa kasuwanni zuwa wuraren ibadu, bukukuwa da dai sauransu, da ba za ka ga cewa hula ita ke mulkin kawuna ba. Daga Jos a Najeriya, Ilyasu Kasimu, Dardumar VOA.